Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya gamu da wato abokiyarsa ta yarinta, Shal kenan, inda bayan sun ɗan tattauna sun kuma tuna baya, bayan tsawon lokaci Ahmad da Shal suka yi sallama. Ahmad ya ci gaba da tafiya zuwa kurkukun bango inda ya bar Shal a wannan gari. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ku za mu ɗora. Kamar yadda ya biyo ta tsohuwar daula a sanda zai taho, haka yanzu ma ya dawo ta ciki. Garin yana nan kamar yadda yake, babu kowa a cikinsa, duk mutanen ciki sun ɓoye. Ahmad ya ratsa cikin garin kan iska har zuwa ƙofar garin, inda ya gangaro ya fito waje ta ƙofar da ya shiga, babu wanda ya tare shi. Kamar yadda ya tsammata, dukkan jama'ar na tsaye suna jiran dawowarsa. A kan gaba Inara ne da Babara da Nostalgia da Lamarudu, daga bayan su kuma sauran mabiya ne wanda ke tsaye cikin nishaɗi da murnar dawowarsa. Abu na farko da Ahmad ya fara ganewa shine babu Nusi, babu alamunta, babu Cokali, babu Iliyasis. Nan take fuskarsa ta canza, ya dubi Nostalgia, Nostalgia ko ta sunkui da kai. Ya juya ya dubi Babara, shi ma ya sunkui da kai. Inara da Lamarudu dama can kansa a sunkuye yake, babu mai niyyar yi masa magana a cikinsu. Cikin sauri Ahmad ya wuce fadarsa ta dutse, suka bi bayansa. Suna shiga, Ahmad ya zauna a kan karagarsa, sannan ya umarci a rufe ƙofa. Babara ya ƙarfin hali ya zube a ƙasa ya kwashe dukkan abin da ya faru da Nusi ya gaya wa Ahmad, tun daga kan zuwan Sarki Karaƙisa har zuwa ƙarshe. Daga baya Cokali da Ilyasu suka bi bayanta. Babar ya ƙarasa bayaninsa, kansa a ƙasa, baya iya haɗa ido da Ahmad. Ahmad ya ajiye zuciya tare da miƙewa tsaye. Babu buƙatar ya yi musu faɗa akan abin da ba su da iko a kai. Ya san cewa babu wanda a cikinsu zai iya tunkarar Ƙaraƙisu ko kuma ya hana Nusi tafiya. Na yi tunanin zan huta kwana 2 kafin na ƙara shiga wani yaƙin, in ji Ahmad. Nostalgia ta tari gabansa da sauri ta ce, akwai matsala, Sarki Ahmad, lokaci fa ya canza. Ahmad ya kalle ta cikin mamaki. Abu na farko da ya zo ransa shine kishi kumallon mata. Amma ya shiru ya ba ta dama ta yi bayanin abin da take nufi. A zahiri ita kanta ba ta san ta ina za ta fara yi masa bayani ba, saboda haka ta dubi Babara domin ya kama ta agaji. Babara ya numfasa ya ce, haƙiƙa Sarki Ahmad, lokaci ya canza. Da ni da sarauniya Nostalgia mu kaɗai muka ankari da canjin lokacin, amma lallai lokaci ya canza. Ahmad ya daka musu tsawa a fusace, wai me kuke nufi ne? Kamar yaya lokaci ya canza? Nostalgia ta girgiza kai tare da buɗe baki za ta yi bayani, amma kalmomin suka maƙale a wuyanta, ta kasa cewa komai. Shi ma Babara ya yi ƙoƙarin bayani amma ya kasa. Ga dukkan alamu Inara da Lamaru da ba su da masaniya akan abin da ke faruwa, domin su ma neman bayani suke. Bayan tsawon lokaci ana kai komo da dambarwa, Nostalgia da Babara sun gasa bayani, su kuma Ahmad sun dage akan cewa sai an musu bayani. Daga ƙarshe Ahmad ya kai zuciya nesa ya wuce turakarsa. Yana zuwa ya hau kan ƙatoton gado da aka tanadar masa na alfarma, ya hau ya fara nazari. Lallai akwai wani mashahurin abu da ke gudana wanda Babara da Nostalgia ne kaɗai suka sani, amma kuma suna tsoron faɗa masa ko kuma ba za su iya faɗa ba. Abubuwa da dama suka girma ta ƙwaƙwalwar Ahmad. Shin Nusi ce ta gamu da wata larura ba sa so su gaya masa? Shin wani ne a cikin mutanensa ya mutu bayan tafiyarsa? Sarkin sarki ce ta kawo hari? Behanzin ne ya kawo farmaki? Sai dai kuma amma duk wannan abubuwan ba su yi kama da bayanin jimlar lokaci ya canza ba. Bayan 'yan daƙiƙu Ahmad ya ɗauko kalmar ya fara yi mata fassara, fassara mara 'yanci. Shin lokaci ne ya ƙaru ko kuma raguwa? Misali a ce awa 1 ce ta dawo awa 2 ko kuma awa 3. A labarin da ya karanta yana yaro akwai bayanai akan wasu ƙofofin Echiga wanda suke ƙara yawan lokaci. Awa 10 a cikin wannan ƙofofi ba ta fi awa 1 ba a waje. Da dama daga cikin 'ya'yan sarakunan wancan zamani sukan shiga cikin waɗannan ƙofofi domin koyon horo kala-kala a cikin ƙanƙanin lokaci. Amma irin wannan ƙofofi na Echigan a labari kaɗai ya taɓa jin su, babu su a gaske. Sau ɗaya kacal zai iya cewa ya taɓa yin tsinkaye da ɗaya daga cikin irin wannan ƙofofi sanda ya shiga ƙofar nan Touch.
Yana cikin tunani sai ga Nostalgia ta shigo ɗakin, fuskarta akwai yanayi na kokonto da wasuwasi irin wanda a fasahar wasuwasi kaɗai ake ganinsa. Bata ce komai ba, kawai ta nemi waje ta kwanta a gefensa, ta yi fulo da shi. Ahmad ya ɗago kai ya kalle ta na 'yan daƙiƙu kafin daga bisani shi ma ya koma aiki. Idan ba za su gaya masa ba, to shi zai gano da kansa. A lokacin isha ta kawo kai, ba jimawa gari ya yi tsit, dare ya nutsa, taurari suka bayyana a sararin samaniya. Abinka da wanda ya kwana da kwanaki bai rintsa ba, Ahmad bai san lokacin da bacci ya ɗauke shi ba. Nostalgia ta tashi zaune ta ɗora kansa akan cinyarta, sannan ta ɗauko muci ta hau fifita. A haka suka kwana cir ko rintsawa ba ta yi ba. Ketowa alfijir ke da wuya ƙarfe 4 saura minti 8. Komai da kowa ya tsaya cak, da mai bacci da mai aiki da mai tafiya da mai hira da mai lissafi da ma mai fifita, kowa ya tsaya cak, duk abin da kake ka tsaya. Ahmad ya farka ya gan shi a cikin ɗakin kurkuku a ɗaure cikin farar laya. A Ahmad, wata murya ta kira shi cikin ƙinƙina. Yana ɗago ido ya kalli mai magana inda ya arba da wata tsaleliyar budurwa cikin kayan yaƙin rundunar Ururu. Ahmad ya dubi wannan budurwa ya ce, "Shal, me ya faru kike?" Nan take kalmomin suka maƙale a maƙogwaronsa. Irin wannan yanayin sak shine abin da ya faru jiya a lokacin da yake dawowa gida. Ahmad san, in ji Shal. Ahmad ya haɗe gira, komai da komai maimaita kansa yake kamar yadda ya faru a baya. Shin ranar jiya aka dawo da ita baya, ko kuma shi ne ya dawo baya? Domin yana tuno komawarsa gida da bayanin su Nostalgia akan cewa lokaci ya canza. Wai shin dama abin da suke nufi kenan da lokaci ya canza? To amma me ke faruwa? Me ya ja wannan al'amari? Wannan wace irin izza ce? Shal ta fashe da dariya a karo na farko. Na ga ka haɗe gida, idan ba ka so na ci gaba da cewa Ahmad san, to kai ma ka daina cewa Shal. Hirar ta ci gaba da gudana kamar yadda Ahmad ya santa a jiya. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya zabura ya sallama da Shaldisa. A gaggauce ya kuma nufi kurkukun bango. Nostalgia da Babara su kaɗai suke da cikakken bayanin mai ke faruwa. Shin wace irin canzawa lokaci kuma me yake bayani, kuma me yake faruwa a yanzu? Dole sai sun masa bayani. Kamar yadda ya biyo ta tsohuwar daula a jiya, haka yanzu ma ya dawo ta ciki. Garin yana nan kamar yadda yake, babu kowa a cikinsa, duk mutanen ciki sun ɓoye. Ahmad ya ratsa cikin garin akan iska har zuwa ƙofar, inda ya gangaro ya fito waje ta ƙofar da ya shiga. Kamar jiya dukkan jama'a sana tsaye suna jiran dawowarsa. Akan gaba Inara ne da Babara da Nostalgia da Lamarudi, daga bayansu kuma sauran mabiya ne wanda ke tsaye cikin nishaɗi da murnar dawowar shugabansu. Babu wanda a cikinsu ya san an yi irin wannan rana da lokaci sak jiya sai Babara da Nostalgia. Ahmad ya wuce fada suka bi shi a baya. Suna zuwa ya sallami kowa banda Babara da Nostalgia. Inara ya yi ƙoƙarin tsayawa amma daga bisani ajiyar zuciya ya fice. Har yanzu baya son ya yi nisa da Ahmad a matsayinsa na ɗalibinsa, kamar yadda ragowar ɗalibai suke yi wa malamansu a daular Micronomada. Babara ne ya fara magana. Kullum ta Allah da asubahin fari ƙarfe 6 sai na farka a daidai cikin ƙofar tsohuwar daula, daidai wajen da nake a safiyar jiya kafin yau ta zo. Nostalgia ita ma ta ajiyar zuciya ta duba Ahmad ta ce, kullum sai na farka a ban ɗaki ina wanka, komai nisan kuwa inda na kwanta. Ahmad ya haɗe gida, ga dukan alamu wani babban al'amari wanda zai rikita duniya ya afku. Kwana nawa kenan da faruwar abin? Babara ya kalli Nostalgia suka ƙara yin ajiyar zuciya. Ni kwana 9, Babara kuma kwana 6. Da farko ni na fara gano cewa lokaci ya canza, sannan bayan kwana 2 sai Babara, sai kuma kai. Maimakon amsar Nostalgia ta amsa masa, maimakon amsar Nostalgia ta samo wa da Ahmad nutsuwa, sai ya ƙara ɗaure masa kai kawai tai. Akwai tambayoyi marasa iyaka, shin me ya kawo wannan canjin lokaci? Ko kuma a ce wane ne ya ja wannan canjin lokaci? Shin duk duniya abin ya shafa ko kuma wasu wajaje ne ƙayyadaddu? Kwana ɗaya kafin wannan rana Ahmad yana Babila, kuma ga dukkan alamu canjin bai shafi Babila ba domin ko babu cikas a gasar da ya yi. Ahmad ya ajiye zuciya yana tunano fuskar ragowar mutanen da ke rundunarsa. Babu wanda a cikinsu yake da masaniya akan yana maimaita wannan rana.
Wanda hakan ke nuna cewa wataƙila ita kanta gasar cin ruhin Deba an maimaita ta sau da yawa ba tare da ma ya sani ba. Akwai matuƙar kokwanto a cikin al'amuran. Babu wanda hankalinsa ba zai ɗugunzuma ba idan ya gano cewa yana maimaita rana ɗaya a rayuwarsa ba tare da ya sani ba. Shin shekaru nawa aka yi ana maimaita wannan rana kafin shi kansa Ahmad ya gano cewa ana maimaita ta? A ce wani ne ya samar da wannan canjin lokacin, to saboda me? Idan kuma ba kowa ba ne, to me ya faru? Mutum ɗaya da na sani yana iya sarrafa lokaci a faɗin duniya shine Ikenga, kuma shi ma yana cikin gasar cin ruhin Deba. Sai dai ban sani ba ko tun a lokacin yana sane da canjin, in ji Ahmad. Nostalgia ta yi ajiyar zuciya ta ce, wai kana nufin Ikenga ne ya aikata wannan abu? Ahmad ya girgiza kai, a'a fa, har yanzu ba ni da tabbas. Za ta iya yiwuwa shi ne ko kuma ba shi ba ne. Za ta iya yiwuwa wannan abun ba ma aikin mutum ba ne, domin ko ban taɓa gani ko jin irin wannan gagarumar fasaha ba, ko da a cikin littafin takobi. Babar ya gyaɗa kai cikin amincewa yana mai cewa, i na yadda. To amma mu ɗauki mafi munin sakamako, a ce Ikenga ne ya samar da wannan fasaha kuma burinsa ya mulki sashen Equatorial da duk wani abu da ke cikinta. Me manufarsa? Ahmad ya ƙunduma cikin tunani. A duk tsawon lokacin da ya san Ikenga har yau yana jin bai gane wane ne asalin Ikenga ba. Hasali ma ya gano cewa duk fafatawarsa ta baya da mutum mutumi kawai yake. Wai shin waye Ikenga? Wannan tambaya ita ta sa Ahmad ya ji cewar wataƙila za ta iya yiwa Ikenga ne sanadiyyar wannan canjin lokaci. To amma kuma idan shi ne, to menene manufarsa ta yin haka? Maybe wataƙila don ya samu lokacin horo. Ahmad ya amsa wa kansa murya ƙasa-ƙasa. Ku yi tunani, idan aka ce kullum za ka yi ta maimaita rana guda ɗaya a tsawon rayuwarka, ka ga ba za ka tsufa ba. Idan ka san kana maimaita wannan rana kuma guda ɗaya, za ka yi ƙoƙari ka samu horo a ciki har sai inda ƙarfinka ya ƙare. A duk lokacin da ka fito. Babar ya tare numfashinsa da sauri ya ce, na yi ƙoƙarin yin haka a rana ta uku, amma duk wata fasaha da na koya a banza take. Ana juyawa wannan fasahar da na koya za ta ɓace, komai ya dawo sabo kamar ma ban taɓa koyon ta ba. Abu ɗaya kacal da muke riƙewa shine iliminmu na kasancewar canjin wannan lokaci. Akwai yiwuwar wannan fasaha ta daɗe tsawon shekaru, kuma mu ne kawai sai a yanzu muka yi tsinkaye da ita. Idan har ba za mu koyi fasaha a cikinta ba, to lallai wannan abu ya zama kurkuku kuma ya zama wajibi mu tarwatsa shi, in ji Ahmad cikin kakkausan murya. To amma ta yaya? Har yanzu ba mu da masaniya akan abin da ya jawo fasahar, ba mu ma san yaya fasahar take aiki ba, ba mu san da ina da ina ne abin ya shafa ba, to ta yaya za mu iya lalata ta, in ji Nostalgia. Ahmad ya miƙe tsaye cikin nutsuwa yana mai cewa, to ai mun san akwai ta kuma mun san tana aiki a cikin kurkukun bango. Mun san cewa duk bayan awa 24 ake juyawa a ƙara maimaitawa. Sannan kuma idan an juya ana barin mu da iliminmu, saboda haka sai mu yi amfani da abin da muka sani wajen gano abin da ba mu sani ba. Babban shirin shine mu gano me yasa muka san da canjin, amma sauran mutane ba sani ba. Me yasa muka gano ta a lokaci daban-daban ba mu gano ta a tare ba? Shin akwai yiwuwar wasu su gano a nan gaba? Iya yawan mutanen da suka sani, iya damar mu ta gano abin da ke faruwa, saboda ta hakan za mu fara. Nostalgia ta yi ajiyar zuciya, abu ne mai kamar wuya, wato a yi wa jaki kwalliya. Su kansu ba su san ta yaya suka gano da wannan canjin lokaci ba. Saboda haka ba ta da wata masaniya akan yadda za a gano hanyar da za a cin masa. Saboda haka ta dubi Ahmad, ta ina kake tunanin za mu fara kenan? Ahmad ya juya ya dubi Babara yana mai cewa, har yau tambayar da ban taɓa yi maka ba ita ce, me tsarin fasaharka? A ina ka ƙware? Na san akwai al'amuran duba da buga ƙasa, amma kuma wannan bai yi kama da fasaha hari ba. A wane fannin ka ƙware? Babara ya murmushi yana mai cewa, zan so Sarki Ahmad ya ɗan bani lokaci domin ya ga fasaha ta a fagen daga. A yanzu dai na ƙware a harkar duba da gano abin da ya faru da kuma abin da zai faru. Kamar fasahar saɓani kenan? In ji Ahmad. I, kamar ita, amma kuma ina da sandar tsafi wadda nake iya sarrafawa duk yadda na so, kuma a nan sirrin hari na yake. Nostalgia ta dubi Babara ta ce, to mai zai hana ka duba mana me ake ciki? Menene ya samar da wannan canjin lokaci?
Kina tunanin ban yi hakan ba tuntuni? Tuni na daɗe da duba wata tauraruwa, amma babu bayani. Duk wani abu da ya faru kafin yau ya goge, babu shi a cikin taurari. Hatta gasar ku ta cin ruhin Deba ta riga ta goge, sannan kuma ba a ganin komai a abin da zai faru gobe. Sai ka ce an yanke samuwar faruwar abin. Da farko kafin na gano canjin, na yi tunanin ƙiyama ce za ta tashi, amma bayan na gano canjin, na gano cewa abin ba haka yake ba. Ahmad na jin bayanin ya ranka ya zuwa cikin duniyar na girinkinsa ba tare da ya ce musu komai ba. Ai kuwa babu kowa a ciki, babu Hidaya, babu Kaizadu, babu Hassanu, babu Randul. Tabbas akwai babba hatsaniya wadda ta girma lissafin mai lissafi. Yana fitowa ya yi musu bayani. Abin mamakin shine suna sane da duk abin da ya faru a gasar Jinzidal, domin kuwa ba su manta abin da suka gani a cikin hoton faifan bidiyo da karawa Ahmad da sauran mayaƙan da suka taka rawa a wannan gasa ba. Lallai akwai rikita-rikita, domin kuwa idan suna iya tunawa to lallai an yi gasar Deba, to amma kuma idan an yi ta to ina mutanen da ya ajiye tare da ruhin Hidaya suka tafi? Dukkansu suka nutsa cikin tunani, kowa yana tunanin mafita. Bayan ɗan lokaci Nostalgia ta numfasa ta dubo Babara ta ce, ina ganin ina da mafita. Ni bani da ƙarfin fasaha, to amma jini na yana da ƙarfi. Yawancin fasaha ku ta duba tana amfani da surkulla ne da kayayyakin sihiri. Idan na ɗisa maka jini na akan kayayyakinka na duba, ina da tabbas ƙarfin fasaha ka zai ƙaru da adadi da dama. Idan ka shirya sai mu gwada, wataƙila ka gano mana abin da ke faruwa da wannan canjin lokaci. Kafin Babara ya amince sai da ya duba Ahmad yana neman umarni. Ahmad ya gyaɗa masa kai alamun amincewa. Babara ya daki iska da sandarsa inda wani ɗan samulmulallen dutse ya bayyana akan iska. Babara an ƙware a harkar duba, saboda haka da dutse kaɗai yake amfani, saɓanin sauran masu duba da zaka gansu cikin tarukuce kamar mahaukata. Babara gajeren tsoho ne mai yawan farfara, kuma tun sanda ya yi wa Ahmad mubaya'a ya aske gemunsa dubuzu-dubuzu. Yanzu fuskarsa ƙyalƙyal take babu ragowar gashi. A har kullum yakan saka 'yar shara doguwa sannan ya rataye sanda tsafinsa a kafaɗa. Nostalgia tana ƙoƙarin yanka hannunta, Ahmad ya bayyana a kusa da ita ya kira wasu ɗalasimai daga cikin waƙan makabarta. Fasaha kashe zafi. Nan take daidai hannunta wajen da Ahmad ke riƙe da shi ya disa shi, ya daina jin komai kamar an yi masa allurar kashe zafi. Sannan cikin soyayya da kyautayi Ahmad ya amfani da walƙiya ya yanka tafin hannunta daga gefe waje ɗan kaɗan. Ya yi amfani da wannan wajen ya ɗisa jini a kan dutsen sarkin duba Babara. To a nan bari mu bar ɓangaren Ahmad mu koma can ɓangaren Rafiyan Nazara, wato Yarima Niyashi. Wannan mutum wanda suka fafata da Ahmad tun a gasar Janzidal a littafi na farko, wanda kuma suka ƙara fafatawa a lokacin yaƙin sarakunan Janzidal sanda aka kashe babansa wato Baba Dalja. Idan muka koma can doron ƙasa na shida sashen kudu a wani gari mai suna Bilas, taro ya yi taro a ƙofar babban labararin wannan gari. Mutane daga kowane sashi na garin sun zo domin jin tattaunawar da jarida Aminiya za ta yi da Yarima Niyashi. Tun kwanaki 4 da suka wuce labari yake ta kewayawa akan wannan tattaunawa. Da dama sun yadda cewa za a tattauna batutuwa ne akan tsohuwar daular Bamfiriya, daular Sarki Daljari mahaifin Yarima Niyashi wanda aka fi sani da Baba Dalja. Akwai kuma batutuwa akan manyan jarumai irin su Ahmad wanda kuɗinsu ya yi sama sosai bayan yaƙin sarakunan Janzida. A daidai wannan lokaci da jama'a ke ta shewa, Yarima Niyashi na zaune kan kujera a cikin wani ɗaki da ke cikin labirarin. Maimakon jan gashi da aka san shi da shi, a yanzu gashinsa ya koma baƙi, sannan kuma ya yanke shi ya rage masa tsayi, fuskarsa tana nan da yarintarta, amma kuma duk da haka kana ganinsa idanunsa ka san akwai nutsuwa a ciki da ilimi. ‘Yar rigar da ke jikinsa ta saƙa ce da ɗan dogon wando fari. Ɓangaren da yake zaune babu mutane a ciki sosai. Ɗakin da yake ciki an killace shi a can sama a wata ƙurya keɓantacciya. Tun da garin Bilas ɗaya ne daga cikin garuruwan da a da suke ƙarƙashin mulkin Rafiyawa kafin Biyanzin ya ci su da yaƙi. Saboda haka Daljari yana da alfarma a wannan waje. Tsawon lokaci Nazara ya daɗe yana kallon rufin ɗakin wanda aka yi shi da farar azara. Bayan ɗan lokaci fararen idanunsa suka bar kan rufin suka sauko kan teburin da ke gabansa.
Shi kansa teburin ya kai faɗin rabin ɗakin. A kansa akwai hotunan mutum uku wanda suke cikin mutum bakwai da majalisun Ururu suka ƙara wa kuɗi a wannan sati. A jikin kowane hoto daga ƙasa akwai kuɗinsa wanda aka saka wannan mutum. Hoto na farko hoton Ahmad ne da zanen kuɗi Irid miliyan 950 a kai. Sai kuma hoto na biyu wanda hoton Ikenga ne, shi kuma akwai zanen kuɗi Irid miliyan 988. Hoto na uku kuma abin mamaki hoton Nusi ne da zanen kuɗi Irid miliyan 400, Irid biliyan 1 da miliyan 2. Wato abin mamakin kuɗin da aka sa a kan Nusi ya ma haura kuɗin Ikenga da kuma na Ahmad. To anan za mu dasa aya a cikin wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada da manta danna mana subscribe idan ba a ba, kuma danna like na wannan bidiyon, kuma kuna da comment ko wata shawara ko fatan alheri ku yi ta a cikin comment. Bisalam.